To jama'a, har yanzu dai Jamhuriyar Musulunci tana nan tana ci gaba da kai manya-manyan hare-hare ga ƙasar mamaya ta kowane ɓangare. Wanda a cikin hare-haren da ta kai, bayan hare-haren da ta kai ga kudancin Lebanon da kuma arewacin Gaza inda Falastinawa, inda ƙasar mamaya ta mamaye, bayan kai wannan hare-haren, hare-hare bai tsaya a wannan yankunan kaɗai ba, ya shiga har cikin babban birnin Tel Aviv. Amma kun san me ban mamaki? Har yanzu babu wani martani daga ƙasar mamaya da ta yi wajen ƙoƙarin mai da martanin hare-haren da ake kai mata. Sannan kuma babu wasu ƙasashe, wato babu wani taimako da ƙasar Amerika ta kaiwa ƙasar mamaya wajen kare wannan hare-haren ko kuma mai da martani. Kuma Jamhuriyar Musulunci ta gama tsara dukkan yadda za ta yi ta karɓi duk wani hare-hare da za a kawo mata, amma har yanzu babu wasu ƙasashe wanda da aka yi amfani da su wajen kaiwa Iran hari, babu wannan harin ko ɗaya. Duk da ƙasar Amerika ta riga ta roƙi Jamhuriyar Musulunci akan ta dakata, kuma ta ja wa Netanyahu kunne akan kar ya sake mai da martani. To har yanzu dai ita Jamhuriyar Musuluncin bata huce ba, tana ci gaba da kai hare-hare, kuma hare-haren yana samun nasara fiye da yadda ake tunani. Saboda haka me kuke tunanin zai iya faruwa zuwa anjima? Kuma ba a tsaya ba, ana nan ana yi. Jamhuriyar Musulunci dai mun gaya muku cewa ba akan komai ta kai wannan hare-haren ba, saboda irin gargaɗi da ta yi wa ƙasar mamaya cewa kar ta sake ta kai hari cikin Beirut, wato babban birnin Lebanon, da kuma wasu yankuna, inda ƙasar mamaya ta yi kunnen shegu ta kai wannan hare-haren a ɗazu-ɗazun nan. To a yanzu dai Jamhuriyar Musulunci tana kai hare-hare, kuma ta ce nan gaba kaɗan Gaza ma za ta iya ɗauka mata irin wannan hukuncin. Idan ƙasar mamaya ta sake ta kai hari Gaza, za ta iya ɗaukan wannan hukuncin. To yanzu ina ƙasashen da suke taimakawa ƙasar mamaya, musamman ƙasar Amerika da kuma ƙasashen munafukan ƙasashen Larabawa, wanda suna kallo ana dugurguda yankinsu da danginsu da 'yan uwansu musulmai, amma ba za su yi taimako ba sai lokacin da za a kawo ƙasar mamaya hari, sannan za su yi taimako. Sun ja baki sun yi shiru. Shi yasa muke gaya muku cewa da a ce ba a gwada Jamhuriyar Musulunci an ga ƙarfinta ba, da a ce ba a ga iya adadin ƙarfinta ba, da yanzu haka an yi ca an mata taron dangi. Amma da yake an jarraba ba a ji daɗi ba, an koma gefe ta ƙasa ana taɓa ta haƙuri. Shi yasa duk duniya ka tsaya wa kanka, sai Allah ya tsaya maka. To Ubangiji Allah ya sa a kai wannan ƙasar ƙasa, kuma ba ma fatan wannan yaƙin ya tsaya. Mun fitan a kawo mana ƙarshen ƙasar mamaya, saboda mu yanzu ba burin mu mu ga ana ci gaba da yaƙin ba, amma muna burin mu ga an kai mana ƙasar mamaya ƙasa, mu ga babu ita, saboda azzalumar ƙasa ce, ba ta da aiki in banda kashe ƙananan yara da kuma mata da kuma dai waɗanda ba su je ba su gani ba. Amma daga wannan karan, bi iznillahi, muna sa ran cewa ya riga ya ƙare. Idan ta yi za a yi mata ne. A yanzu haka gurare ne daban-daban inda missile ɗin ƙasar Jamhuriyar Musulunci yake faɗa ta kowane ɓangare, babu gate. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gaba.
Wato idan kuna neman mutane yan kundin bala kuma yan amutu, mutane yan kundin bala kuma yan amutu, idan ka samu mutane jama'ar Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, ka ƙare. A daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci take harba missile missile da kai manya-manyan hare-hare a ƙasar mamaya fa, a daidai wannan lokacin kuma dubun dubatan jama'ar Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, suka fito suna Allahu Akbar, suna kabbara, suna ɗaga tutar Labanawa, kuma suna ɗaga tutar Falastinawa, kuma suna ɗaga tutar ƙasar su, ƙasar Iran kenan. A daidai lokacin da ake bambama ƙasar mamaya, a daidai lokacin su kuma ba bacci suka yi ba, a'a, fitowa suka yi suka cika tituna kamar yadda kuka saba, kamar yadda suka saba, suna ihu, suna ƙara wa gwamnatin su ƙarfi, suna ƙara ingiza gwamnatin su tana ƙara kai manya-manyan hare-hare. Wallahi duk duniya a yanzu dai a fagen duniyar nan da muke ciki, babu mutane yan kundin bala, babu mutane waɗanda suka ba da ransu da jininsu ga al'ummar Musulunci, ga Musulunci, wallahi irin Jamhuriyar Musulunci. Duk duniya ban ga mutane irinsu ba. Kuna da gani, hari ake, yaƙi ake yi, amma kabbara suke yadda kuka san cewa su yi tsuntsuwa su tafi aje ayi da su. Su suke yin yaƙin fa, amma abin bai tsaya ba, a hakan ihu suke, suna ihu, suna jin daɗi, suna kabbara. To mu ma mun ƙara ce muku Allahu Akbar. Allah Ubangiji ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar. To alhamdulillah jama'a, a yanzu haka cikin daren nan sama da ƙasashe ne 10, ƙasashen munafukan ƙasashe 10 ne suke kiran Jamhuriyar Musulunci, suke bata haƙuri akan ta dakata, ta daina kai hare-hare ƙasar mamaya kenan. A yanzu haka ƙasashe 10 ne, sama da 10 a cikin manya-manyan ƙasashen da muke ganin cewa ƙasashe ne na musulmai, suna nan suna kiran Jamhuriyar Musulunci akan ta dakata. An zo wajen jama'a. Duk lokacin da aka taɓa ƙasar mamaya, to za ku ga munafukan ƙasashen Larabawa wannan suna fitowa suna kiran Iran a can akan a dakata. Amma duk lokacin da ƙasar mamaya take kai mugayen hare-hare a Gaza da mugayen hare-hare a Lebanon, shiru, ba wani abin da suke yi sai dai su ja baki su yi shiru.
Duk lokacin da kuka ji sun ce za mu an tada meeting na gaske, an tara meeting na gaggawa, za a yi meeting na gaggawa akan me? Akan wannan yaƙin. To ko ba ƙoƙarin kare ƙasar Lebanon suke ko kuma ƙasar Palestine ba, ko kuma su kawo siyasa sasanci, a gani suka yi an taɓa ƙasar mamaya kenan. A yanzu haka Pakistan tana nan tana ta kiran Jamhuriyar Musulunci, Jamhuriyar Musulunci ta ƙi kula su. Turkiya tana nan tana kiran Jamhuriyar Musulunci, Turkiya ta ƙi kula su. A ƙasar Qatar tana nan tana kiran ƙasar Iran, ƙasar Iran ta ƙi kula su. Da sauran munafukan ƙasashen Larabawa, maganan ƙasashen Europe kan ba adadi, tun ajiye wannan ɗin kuma suna ci gaba da kai hare-hare. A daidai lokacin da ake bambama mutanen Gaza, ake kashe 'yan uwanku musulmai, ake ragargaza jarirai, ake taɓarɓara mata masu ciki, ake sauke benaye, kun ja baki kun yi shiru. A daidai lokacin da ake sauke benaye a Beirut, sama da mutum 200, 400 suke mutuwa a wannan lokacin, ba za ka ga wa'annan munafukan ƙasashen sun ja sun yi ihu ba. Amma a yanzu da Jamhuriyar Musulunci take sauke manya-manyan benaye a manya-manyan biranensu, suna nan sai ƙoƙarin cewa za su yi wasu sulhu za su yi. Ubangiji Allah ka nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su ga baki ɗaya. Jamhuriyar Musulunci saura kaɗan ta daina kula wa'annan munafukan ƙasashen musulman. Wa'annan munafukan ta daina kula su, idan ma ba su yi wasa ba za ta ci gaba da kai musu hare-hare ne. Allah
A ci gaba da bambama ƙasar mamaya da ake yi a cikin daren nan, inda ake bambama ta lungu da sako gurare daban-daban, muna jira mu ga ƙasar mamaya za ta mai da martani ne nan take, ko kuma ƙasar America za ta taimaka wajen a maidawa Jamhuriyar Musulunci martani kenan nan take. Saƙon Benjamin, saƙon Trump ga Netanyahu, inda ya sanar da shi cewa kar ya sake ya mai da martani. Trump, shugaban ƙasar America, ya gaya wa Netanyahu, wato ƙasar mamaya, cewa kada ya sake ya maida wa ƙasar mamaya a Jamhuriyar Musulunci martani, ya tsaya. Kuma sannan ɓangare na biyu kuma shine yana ba Jamhuriyar Musulunci haƙuri akan cewa ta kai hari ya isa, su zo a zauna a teburin sulhu a sasanta. Trump ya jaddada wa Netanyahu cewa kar ya sake ko da wasa ya maida wa Iran murtanin hare-haren da ta yi mata a yanzu cikin daren nan. Ya ja kunnen Netanyahu inda ya ce dama mun ce mai kar kai hari Beirut, kada kai hari Lebanon, ka kai hari, to yanzu gashi na an maida maka murtani, kuma ina mai jaddada maka cewa kar ka sake ka maida wa ƙasar Iran murtani, ba mu da makaman da za mu kare ka, kuma ba za mu iya kare ka ba. Sannan kuma yana ba Jamhuriyar Musulunci haƙuri akan cewa ya isa haka, ta dakata. Kuna ganin cewa surutu ne yayi, ko kuma kuna ganin cewa za ci gaba da maida murtani? Mu haɗa kuma.
Wato jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta kai hare-hare a manya-manyan barikin sojojin sama na ƙasar mamaya kenan, wato Ramat Air Base. Ta kai babban hare-hare a Ramat Air Base na ƙasar mamaya, wanda an tabbatar da cewa jirage ne a wannan base ɗin na sojojin ƙasar mamaya, jirage ne, jiragen yaƙi ne da kuma jiragen mai, dakon mai na jiragen sama, wanda an ce sun fi ƙwaya 50. Jiragen dakon mai na jiragen sama wanda zai iya tura wa jirgi a daidai lokacin da ake yaƙi, zai iya zuba wa jirgin sama ba tare jirgin sama ya sauka ba. A daidai lokacin da suka gama tara shirinsu, suka gama tara makamansu, daidai lokacin da suke ƙoƙarin cewa za su kai wa Jamhuriyar Musulunci hare-hare, to a daidai wannan lokacin a yanzu nan Jamhuriyar Musulunci ta lalata wannan jiragen gabaki ɗaya, sun kai kusan ƙwaya 50 ake magana, banda jirage, banda manya-manyan jirage F-35 da F-15 wanda ta yi dugu-dugu da su a Ramat ɗin nan. Wato sun yi wa Jamhuriyar Musulunci wani mugun shiri. Tun lokacin da aka tsagaita wuta, kun san ba su kai wa ƙasar mamaya hare-hare ba, amma kuma ƙasar Iran ba ta kai musu kuma hare-hare ba. Amma duk inda ƙasar America ta je ta ajiye makamanta a wannan munafukan ƙasashen Larabawan,
sai Iran ta je ta lalata su, musamman Kuwait da Dubai kenan, musamman Kuwait da Dubai da Bahrain, sai ta lalata su tunda aka je sulhu kenan. To a wannan lokacin suka zo suka dinga tara makaman yaƙi da jirage sama da kuma jirage masu refilling na jirgin sama, wanda an tara su, an tara su, ana yunkurin cewa idan aka koma hare-hare na biyu ba sai jirage sun je sun sauka a wasu sansanoni ba an zuba musu mai, suna yaƙi ana zuba musu mai ne. To yau cikin ikon Allah Jamhuriyar Musulunci ta tayar da wannan tankunan na mai, ta tayar da wannan jirage na tankunan mai din, kuma ta ƙara ɓannatar da su. Yanzu ana magana cewa Ramat Air Base babu shi, Ramat Air Base babu shi, an yi dugu-dugu da shi, da kuma kai wasu manya-manyan hare-hare a cikin daren nan a sauran sansanonin da ba a ma san da su ba. Wato duk wani makami da zai je sauka, daman Iran ta gaya musu, ta ce duk wani makami da za ku je ku sauke shi, in dai anan Middle East yake, duk inda za ku je ku kai shi, ko da ƙarƙashin ƙasa ne, to muna kallon sa. Idan kun ga ba mu kai masa hari ba, to mun rabu da shi ne kawai, amma muna target din za mu kai masa hari. Yace duk wani gurare da kuke tunanin cewa za ku je ku ɓoye makami, in dai a yankin mu ne, a gidan mu ne, to ku tabbatar da cewa a tafin hannun mu kuke. To yau Jamhuriyar Musulunci ta ƙara rikitar da su, ta ƙara ruguza musu tunanin su. Har yanzu dai suna nan ba su fara mai da martani ba. Trump yana nan yana ta ƙoƙarin yadda zai iya tsayar da abin, abin ya gagara. To Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulman.
Rantse da Allah sun da ci wasa ne.
Wallahi la'azin sun zata wasa ne, sun yi tunanin irin makaman da aka yi amfani da su wancan yaƙi shi za a yi amfani da shi wannan yaƙin. Jama'a, wannan wani kalan missile ne, sauka yake yi a cikin kwanciyar hankali, kuma abun mamaki ba wani gudu yake yi na ku zo ku gani ba, sannan kuma babu wani makami da yake iya kare shi. Duk duniya babu ƙasar da za ta ɗauki irin wannan matakin duk duniya akan ƙasar mamaya sai Jamhuriyar Musulunci. Duk duniya ban ga wata ƙasa wadda za ta ɗauki matakin cewa idan aka taɓa wata ƙasa za ta kai hari akan wata ƙasa ba, wallahi musamman akan ƙasar mamaya sai Jamhuriyar Musulunci. Na rantse da girman Allah, ko ka ƙi ko ka so ko za ka mutu, Jamhuriyar Musulunci uwa ce uba ce ga duniyar Musulunci. Uwa ce uba ce ga duniyar Musulunci. Ta riga ta kai kuma ƙarfinta ya kawo a gaban America, a gaban Faransa, a gaban Germany, a gaban munafukan ƙasashen Larabawa take ɗaukan mataki akan cin zalin da ake yi wa Labanawa. Jama'a, saura Falastinawa, daman gabaki ɗaya game ɗin akan Falastinawa ke. Yanzu ne za a shaƙi rigar 'yanci. Duk harin da ta suke ta kai ko kuma inda ta mamaya fa, to za a kai mata babban babban martani idan kuma ta isa ta maida. Idan ta isa ta maida. Makamin da aka yi amfani da shi wannan karan makami ne mai tafiya a cikin kwanciyar hankali. Duk makaman da suke kare ƙasar mamaya yau sun daina amfani, suna ji suna gani suke sauka. Jama'a, albishir na biyu, daidai da amsa kuwa ba ta ƙara. Wannan abin ƙaran da yake cika gari baya ƙara. Wallahi sun zata abin wasa ne, sun yi tunanin cewa abin ƙarya ne, sun yi tunanin cewa abin wasan yara ne. Yanzu gashi manya-manyan missile missile ne yake sauka a cikin kwanciyar hankali, a cikin kwanciyar hankali, kuma kaya suna nan suna sauka. Ubangiji Allah ya kare mana ke uwa, Allah ya kare mana ke uba, Allah ya kare mana ke garkuwar addinin Musulunci, Allah ya kare mana ke uwar addinin Musulunci, garkuwa ga addinin Musulunci a duniya gabaki ɗaya. Wallahi kin riga kin gama, kin riga kin kare. Ubangiji Allah tsare ki, Allah ya kare ki, Allah ya saki gama da duniya lafiya. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci ya
Wato jama'a, mu ɗan dawo shekarun baya, shekara 2 zuwa 3 da suka wuce, a daidai lokacin da faɗan ƙasar mamaya da Gaza yake kan tsananinsa. A wannan lokacin Allah kaɗai ya san dubun dumatan mutanen da suke bin mu ta wasu ma kiran call suke yi mana, suna gaggaya mana maganganu akan cewa me amfanin Jamhuriyar Musulunci tunda tana kallo ana yi wa 'yan Gaza haka, ana ragargazar su. A daidai lokacin da ake bambama 'yan Gaza, ake sauke musu benaye hawa 5, hawa 6, hawa 10 a kullum, za a kashe mutum sama da 200, 150, 300 a rana ɗaya. A daidai wannan lokacin ce mana suke yi Iran ta kai hari, ta je ta bambama ƙasar mamaya mana, kun dame mu tana da ƙarfi, kun dame mu tana da ƙarfi. A lokacin ce musu muke yi komai a hankali ake yin sa, kuma lokaci ne, akwai lokacin da za a yi haka. A wannan lokacin ita kanta Iran bata taɓa tunanin cewa yanda ake bambama ƙasar mamaya, ake bambama ƙasar America, bata taɓa tunanin cewa ba su kai hakan ba, sai da aka taɓa. Sai da aka ɗan gwada, bayan an ɗan gwada ta ga yanayin ƙarfinta. Yanzu kuna tunanin cewa za a sake yin, ƙasar mamaya za ta sake yin irin abin da ta sake yi wa wata ƙasa akan 'yan Gaza? Ai akwai ƙasashe da yawa. Kar ku ga an yi wa Gaza wannan abun fa ku yi tunanin cewa babu ƙasashe da yawa. Duk wannan ƙasashen, idan ka cire Jamhuriyar Musulunci, duka ƙasashen Middle East ɗin nan gabaki ɗaya, gabaki ɗayan su ka tattara su ka ajiye su, kun ga yadda aka yi wa Gaza, wallahi ƙasar mamaya za ta iya wa kowace ƙasa. Za ta iya wa Misra, za ta iya wa Jordan, za ta iya wa Dubai, za ta iya wa Qatar, za ta iya wa duk wata ƙasashen Larabawa da kuke ji da ita, wallahi za ta iya yi mata irin abin da ta yi wa Gaza. Shi yasa wani lokaci suka ja baki suka yi shiru, saboda mi? Su ma suna tsoron abin da aka yi wa Gaza din su ma ba su tsallake ba. Ƙasar Iran ce kaɗai ba za su iya yi mata haka ba. Ita ma a wannan lokacin ƙasar Iran din a tunaninta, tunda ba su gwada ba, duk da tana da shiri, muna faɗan shirinta, ita ma a tunaninta tunda ba a gwada ba, tana tunanin cewa za ƙasar Isra'ila za ta iya yi mata irin abin da ta yi wa Gaza. A wannan lokacin cewa muke yi lokaci ne. To amma da aka zo yanzu aka taɓa, aka yi yaƙin kwana 14 nan, aka zo aka yi yaƙin wata 2n nan, to dan girman Allah a yanzu kuna tunanin cewa ba ma Gaza ba ko Lebanon, wallahi a yanzu ƙasar mamaya bata isa ta sake yin irin abin da ta yi wa Gaza ba a wasu ƙasashen. Bata isa ba, bata isa ba wallahi. Kuma yanzu magana nake muku, irin wannan harin na ɗaya biyu da ake yi wa 'yan Gaza, wallahi yanzu sai an daina shi. Yanzu sai an wayi gari Middle East ta zama shiru, ba za ku taɓa jin an ce ƙasar mamaya ta kai hari kan Lebanon ko kuma kan Gaza ba, za ku taɓa ji ba. Shi yasa lokaci sai an gwada ake gane nagari. Yau gashi nan an gwada ɗin. Ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta kwana tana bambama ƙasar mamaya, amma har yanzu American ko ƙasar mamayan ba su mai da martani ba.
Kuma idan aka mai da martanin, za a samu abin da ya fi wannan. Ashe duk cika baki ne, banzaye ne, babu abin da suka mallaka, ba abin da suka iya in ban da fafar baki. A wannan lokacin cewa muke lokaci ne, lokaci ne. Yau gashi nan muna raye, mabiyanmu wasu suna raye, amma gashi nan da idon suna kallo, da idon suna kallo. Gashi nan ba wai maganar cewa a kai Lebanon ko a kai Lebanon ko ba ko Gaza a yanzu ba a isa mata irin hare-haren da aka yi mata kai ko irin hare-hara jifa jifan nan ba a isa yi ba. Daman duk duniyar nan a yanzu a yankin Middle East, wace ƙasa ce ta haddasa wannan masifin da wannan yaƙin kabilancin da wannan yaƙin addinin? Amma duk duniya gabaki ɗaya ita ce fa ƙasar mamayen nan. Yau sai Allah ya kawo mana jamhuriyar musulunci, ya diran mana ita. Yau gashi nan ta kare kanta, kuma tana ƙoƙarin kare wasu ƙasashen, tana ƙoƙarin kare wasu ƙasashen, kuma wallahi sun karu. Ba ƙasar mamaya ba, ko ƙasar American ba ta isa ta saba ko kuma ta hana. Kuna tunanin wa'annan munafukan ƙasashen Larabawan kawai suna biyayya ne idan su a rufe? Abin ne ya fi ƙarfinsu. An musu ginin da babu abin da za su iya. Ai duk lokacin da kake tunanin cewa wanda zai kare ka, ka yi tunanin kuma za ka kalli idan shi ka gaya masa magana, kai kanka baka isa ma ka kalle sa ba, tunda mutum ne kake gani shi ne Allahnka, shi zai iya kare ka, a gun shi kake siyan makamai, sai ya kirkira abu sannan ya saida maka, shi ne yake kula da tsaron ƙasar ka. Kai kanka baka isa ma ka kalli idan sa ka gaya masa magana ba. To duk fa ƙasashen Middle East nan haka suke. Ƙasar Iran ce kadai ta tsaya wa kanta, ta tsaya wa kanta. Kuna ganin wa'annan ƙasashen da ake amfani da su ake kai hare-hare a san ransu ne? Ba a san ransu ba ne. An riga an shiga cikin su ne, an nuna musu cewa ko su bi ko kuma a kashe su, kuma sun riga sun bi din, kuma an gano lagon kashe su din lokaci ɗaya. To yau cikin ikon Allah, Allah ya nuna mana cewa ba fa Iran aka kaiwa hari ba, Lebanon ne ake kaiwa hari. Yau an dakata, kuma wallahi daga yanzu ƙasar mamaya bata isa ta kai hari Lebanon ba, barantana kuma a zo Gaza. Wallahi ƙarshen su ya riga ya zo. Sai dai mu ci gaba da addu'a, Allah ya kare mana wannan ƙasar, Allah ya kare mana ita, Allah ya sa ta kare kanta kuma ta kare wasu ƙasashen da suke a raunace. Allah ya tona a ƙasar mamaya asiri da kuma munafukan da su ma Allah ya ganar da su su zo su yi biyayya domin su dogara da kansu. Kuma Allah ya tsaya mana, ya tsaya wa musulunci, kuma ya tsaya mana mu ma mu dogara da kanmu. Allah ya sa mu. Wato jama'a, na yi bayani akan sarkin Argungun da ya fito yi magana akan cewa kowane talaka ya yi makami domin kare kansa, tunda an fahimci cewa 'yan daudun sojojin Najeriya ba kare talakawan Najeriya za su yi ba, 'yan daudun polisawan Najeriya ko manfol na Najeriya, kai duk wani jami'i dai na Najeriya ya zama ɗan daudu, gware ya zubar da makamansa ya koma gefe, ya zauna, ya koma gefe ya kalli 'yan ƙasa su kare kansu, tunda haka ƙasar Najeriya ta koma, arewacin Najeriya ta koma. Na fito na yi bayani akan maganar Argungun, wasu sun juye magana ta. Saboda mi nace? Saboda nace yanzu talakan Najeriya bai da ƙarfin da zai je ya sayi bindiga, tunda asali yanzu idan aka ce maka kuɗin AK47 bindiga, ƙaramar bindiga musamman ka ce kaman AK, na rantse da girman Allah da wuya ka same ta a miliyan 1. Kai sa'a ne zaka same ta a miliyan 1. To ta ya za a yi talakan da abin da zai ci ma yafi ƙarfinsa, ku zo ku ce kuma wai talaka yi ƙoƙari ya kare kansa? Ai kun ga abin da ba zai yiwu ba ne. Dolen dole dai su sarakunan da kuma su 'yan kasuwan, kamar yadda na faɗa a baya, yanzu ku je ku duba Sudan. In ba ma arewacin Najeriya da yau za a ce za a yi amfani da ƙungiya, babu. A yanzu ka je Sudan, wallahi azum babu wata kabila wacce take da yawa wacce ba ta da kuwa a bayanta. In dai aka ce maka wannan wai ta kabila ce a Sudan kuma tana da yawa, to za ka same ta tana da sojojinta yanda kuma tana da sojojinta da makamanta da kayan yakinta, kuma tana da rajista a gwamnati. A gwamnati duk wanda ya san Sudan ya san yanda ƙabilun Sudan suke da yawa, sai dai wata ƙabilar tafi wata ƙabilar yawa, sai dai kuma da wannan ƙabilun da wannan ƙabilun su zo su je mai su haɗu domin mi duk da fa akwai sojoji a Sudan, duk da akwai sojoji fa, ku gane cewa har yanzu akwai ƙabilu suna amfani da yawansu, a samu wani mai kuɗi daga cikinsu ko wani sarki daga cikinsu ya nemi umarni a ba su makamai da motocin yaƙi da kayan sojoji da komai. Wanda a yanzu haka idan ka je ka duba fafatawar da ake da sojojin Sudan da wannan 'yan tawayen, wallahi a yanzu majority ba asalin sojojin Sudan ne suke yaƙin ba. Idan ka je ka duba, musharraka ne. Idan ana cewa musharraka, ko kuma za ka yi tunanin wasu ne daga cikin ƙabilu wanda suka haɗu suka ƙirƙiri sojojinsu da makamansu da komai, suka haɗu suke yaƙar wa'annan 'yan tawayen. Yanzu sojojin Sudan sai dai su kai hari ta sama ko kuma ta jirage. Duk wannan yaƙin da kuka ana yi a yanzu tunda aka yi na shekarun baya. Amma babu yanda za a yi, mu muna da masu kuɗi, wanda masu kuɗin idan ka tsaya ka duba a Afirka ma, a duniya ma a yanzu, 'Yan arewa sun fi kowane ƙabila kuɗi a Afirka gabaki ɗaya. Amma yau babu wani mai kuɗi ko kuma wani sarki ko kuma wani wanda yake da kuwa a bayansa wanda ya je nemi izinin gwamnati ya ƙirƙiri sojojinsa da makamansa da kominsa, babu. Amma idan ka je Nijar za ka samu, idan ka zo Chad za ka samu, idan ka je Sudan za ka samu, idan ka je Ethiopia za ka samu, idan ka je Masar, kai ƙasar Masar, ƙasashen Larabawa wannan duk za ka samu, bar irin su Libya ma. Amma yau gashi nan mun zo mun zauna sakaka. Mun zo mun zauna sakaka. Mu al'ummar Hausawa muna da masu kuɗi, muna da sarakuna. Yau babu wata kuwa wadda aka ƙirƙire ta da sunan Hausawa ko da sunan Fulani ko kuma da sunan Bare Bari ko kuma da sunan wani abu. An zo an dogara da gwamnati. An zo an dogara da gwamnati da sojojin 'yan daudin sojojin da Yahudawa da Turawa suka saye su, suna kallo ana azabtar da mu. Na rantsi da girman Allah, yau da akwai kuwa a ce ta Hausawa ce ko kuma ta wasu ƙabilu ce, wannan ya kare kansa, wannan ya kare gidansa, wallahi ba a isa a yi wa cin kashin da ake wa al'ummar arewa a cikin wannan yankin ba. Ba a isa a yi ba. Amma kawai mutum ya ɗauki wannan ya zo ya ce wa talaka ya kare kansa, talakan da na waina ya fi ƙarfinsa, abin da zai ci ya fi ƙarfinsa. Kullum bin sa ake ana tare da shi. Yau idan ka je ka duba bindigun da 'yan bindiga suke amfani da su, wallahi bindigu ne na Bahaushe. Ka je ka duba na Fulanin. Yau ku je ku tatturu ku masu kuɗin ku, ku je ku nemi izini, akwai ikon da za ku je ku sayi motoci, ku sayi kayan faɗa, ku sayi komai, ku ƙirƙiri kakinku, ku kare garinku, ku kare kominku. Amma abin ya ƙi ya ƙare. Haka ana ji ana gani an zama mataye, kamar yadda sojojinmu da masu tsaronmu suka zama mataye, suka zama 'yan daudu. Sai mutum ya tashi ya ce talaka ya kare kansa. Ina talaka zai kare kansa? Wannan ba tunani ne mai kyau ba. Haɗuwa za ku yi da ku Hausawa ko kuma da duk wasu garuruwa da suka san suna da kuɗi, suna da mulki. In ma ka san kana da kuɗi kana ganin ba za ka iya ba, sai ka je ka haɗa da sarkin garinka ko kuma da wani a gaban ka ya a baka going hard. Tunda dai wannan lusaran sojojin da wannan yan daudin mobile din da sojoji da polisa ba iya kare ka za su yi ba, ka nemi izini ka siyo manya-manyan motoci ko jiragen sama ne za ka iya siya. Amma kun zo kun ce daga an tashi kowa ya kare kansa. Ina mutum zai iya kare kansa? Mutane suke riƙe jigida, ba ma maganar AK-47 ba ko wannan jigida suke riƙe ta masu kaca, wanda idan kun kai kuku 1000 ne suka sa ku sai sun karar da ku. Kana da bindiga ko kana da kibiya ne zaka je ka tankari mai bindiga? Amma kana da kibiya ko da sanda da adda ne zaka je ka tankari mai bindiga? Ita ce za ta kare lafiyarka? Amma yau a ce ko da bindigar ku bata kai tasu ba, iya AK ce da su da ku. Na rantse da girman Allah, in dai bindiga sunanta bindiga ne, sai mai jigida ya gagari ya zo tunkare ka. Ai bindiga sunanta ɗaya ne kuma ran nan guda ɗaya ne. Amma kun zo kun tashi, mu tashi tsaye mu sai bindigu, a sai kaza. Yadda suke nemo bindiga haka za a samu manyan mu su shiga su nemo izini. Kai ko ba izini ma, ka nemo izini, ka kirkiri kuwarka da komanka, su kare garin ko su kare yankinka. Haka ake yi. Amma kun ce talaka ne bindiga, mutumin da an toshe masa komai, shinkafa wannan da taliya wannan kwarjininta yake gani, barantana ma ɗauki makami. Allah.